Albarka. Cikin hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da shi, riwayar al-Imam Muslim da Abu Dawud, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce: wa mashtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina, zuwa ƙarshen hadisin. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa manzo Allah sallama ya ce mutane ba su taɓa haɗuwa a wata farfajiya suna ambatan Allah, suna karanta littafinsa, suna yin mudarasa su tsakaninsu ba, face sai nutsuwa ta sauka musu daga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma albarkar Allah Tabaraka wa ta'ala ta lulluɓe su, sannan mala'ikun Allah su ma su yi musu inuwa, su yi musu rumfa, sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambace su a cikin farfajiyarsa mafi girma a sama. Wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallama magana ce tabbatacciya da ba ta tashi, wanda muke fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu a cikin waɗanda zai ambata a matsayin nasa. Babu shakka majalisi irin wannan na karatun Alkur'ani yana da tsawon tarihi wanda ba za mu yi wani tarihi a kansa ba, amma dai yana da kyau mu sani cewa akwai ɗaya daga cikin iyaye na wannan ƙasa, Shehu Abdullahi, Shehu Muhammad Bello, ɗa ne ga Shehu Usman ɗan Fodiyo. Yana da littafi sukutun da guda da ya rubuta domin watsakar da ƙasar Hausa akan cewa tafsiri na Alƙur'ani ba abu ne da ya kamata a ringa ɗaukansa da wasa ba. Ya rubuta littafi guda ya sa masa Ghayatu Sul fi Tafsirin Rasul, wanda a ciki ya kawo yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dinga yin tafsiran Alƙur'ani. Babu wata sura face sai an ɗebo maka wasu ayoyi a ce da kai ga yadda manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yi tafsirin. Saboda haka muna yin kewa na wannan majalisi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa kuma ya saka wa malam da alkhairi. Abu na biyu shine da na zo wannan gari da akwai wani abu da na gani wanda babu shakka bayan ƙayatar da ni da yayi, ban taɓa jin labari a cikin ƙasar Hausa da akwai wata jiha ko wata ƙasa da aka taɓa kwatanta irin wannan ba. Kuma abu ne na alkhairi mai tarin yawa wanda mu dai iya inda muka san mukan iya ganinsa shine a cikin littattafai an rubuta. Sai da na zo garin nan sai na samar da wata daura, an tara kunzumi na matasa maza da mata tsakanin 'yan shekaru matsakaita da har da dattijai. Ka ga mace bata wuce shekara 20 ba a ce Ramadan ya zo ta sauke Alƙur'ani sau 13. Matashi saurayi ya sauke Alƙur'ani sau 13. Yau na gansu da ido na sun haura su 100. Wallahi in dai Allah ya maka arziki da cewa a cikin waɗanda suka samu wannan karatu suka yi irin wannan sauka akwai ɗanka ko ƙaninka, wallahi kai farin ciki, kai albishir. Ina tunawa Malam Ibn Rajab Al-Hanbali a cikin littafin Lata'iful Ma'arif, lokacin da yake kawo halayen salaf dangane da abin da ya shafi lokacin azumin watan Ramadan, sai yake ba da labari ya ce da akwai Malam Qatada Ibn Di'ama As-Sadusi. Malam Qatada idan Ramadan ya zo kullum zai yi sauka guda uku har 20 farko ta fita. Idan goman ƙarshe kuma ta kama, kullum sai ya yi sauka. Idan ka tara adadin sai ka ga Qatada da aka rubuta a littafi yana yin sauka guda 16 ne a duk azumi. To yau a wannan gari ga budurwa ga matashi ya yi sauka guda 13. Kaga Qatada da guda nawa ya fi shi? Da guda uku. Kaga da a zamanin da ake wannan wallafe-wallafe ne, wa'annan matasa gaba ɗaya sun cancanci a rubuta sunayensu a cikin littafi. Al-Imam al-Bukhari da aka kawo cewa aka yi kullum yana duk kwana uku yake yin sauka a Ramadan. Kaga sauka 10. Kaga waɗanda suke a nan garin sun yi guda 13 uku, kaga su sun ɗara shi ma da guda uku. Sai dai kamar yadda ake cewa duk gaba da gabanta. Ya kawo kamar al-Imam Shafi'i, shi yana yin sauka 60 a duk lokacin da Ramadan ya kawo. To kaga masu sauka 13 kuma su kuma idan suka zo dole su dan kas da kansu kaɗan. To babu shakka wannan abun ayaba ne, abun a jinjina ne. Sannan kuma ya zama wajibi duk waɗanda ba su yi musharaka a cikin wannan al'amari ba Su samar wa da kansu kaimi, su sani cewa abu ne da hatta a cikin salaf an kiyaye masu kwatanta irin wannan, an ma rubuta su a cikin littafi. Kuma duk wata jiha da za a ji irin wannan aikin alkhairi ya bulla a cikinta, wannan gari shine wanda ya fara. Ubangiji Allah ya tabbatar da ku akan wannan. Jihohin kuma da ba su ɗauki irin wannan ba, Allah tabaraka wa ta'ala ya haska musu, su ma su samar da irin wannan tsari kyakkyawa. Abu na uku, wanda shine abu na ƙarshe, shine tambaya gare mu gabaki ɗaya. A tsawon waɗannan kwanaki guda 30 da wannan makaranta ce tana shayar da mu ilmai, alƙur'ani, hadisi, shin a cikin jakanmu ta guziri, in muka tambayi kanmu, mun yi guziri isasshe na abin da ya shafi kyawawan halaye da taimakon juna da sada zumunci da sauran ayyukan alkhairi da aka shafa wayannan kwanaki ana yi? Shin a cikin jakarka ka yi guziri kyakkyawa wanda zai ishe ka zuwa shekara mai zuwa? Shin ka ɗiba sosai? Saboda salaf sun kasance suna yi wa imaninsu caji ne, cajin da zai ishe su har zuwa wata shekarar ta zagayo. Mu'alla ibn al-Fadl yake ba da labari, ya ce salaf sun kasance idan suka gama azumin watan Ramadan suna shafa tsawon wata 6 suna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala akan ya amsa musu abin da suka yi a watan Ramadan na ayyukan alkhairi da karatun alƙur'ani da sada zumunci da sadaka da kyauta. Kaga lokacin da kake tadarru'i zuwa ga Allah kana roƙon, ya Allah, ayyukan da na yi a baya ka karɓa, baka da lokacin warware su. Za ka yi ta ririta bin Allah ne domin rarrashinsa kake ya karɓi wani aiki da kai wata 6 da ya wuce. To idan kuma wannan wata 6n ya wuce, sai kuma su juya akalarsu su ci gaba kuma da roƙon Allah cewa ya Allah, ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, muna roƙonka ka kai mu watan Ramadan, ya Allah, kada ka sa ba mu daga cikin waɗanda watan Ramadan zai zo ba mana tsawon wata 6. Akwai waɗanda sun halarci majalisar nan wacan shekara, wannan shekarar ba sa. Kuma wallahi cikin ikon Allah shekara mai zuwa akwai waɗanda ba za a dawo tare da su ba, suna cikin kabarinsu. To saboda haka ƴan uwa masu albarka, ya zama wajibi mu wa kanmu tambayoyi akan irin waɗannan abubuwa. Menene kai guzuri a cikinsa? Domin malamai suna faɗan cewa na daga cikin alamar cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi kyakkyawan aikin mutum da ya aikata a watan Ramadan shine bayan watan Ramadan a ga mutum ya ɗora akan kyawawan ayyukan da ya saba. Duk abin da kake yi mara kyau yau ka zubar, duk abin da kake mummuna ka zubar, yanzu ka koma zuwa ga Allah, kana yin qiyamul laili, ga azumi kana yi, ka karanta alqur'ani, kai sadaka, ka sada zumunci, ka kai ziyara gidan marayu, ka kai ziyara a prison, ka je guri kaza, ka je guri kaza. Shin idan Ramadan ya wuce zaka ci gaba da iko, zaka daina? Labarin imaninka yadda ya haɓaka, yanzu idan Ramadan ya fita zaka sassauko da imaninka? Sallar jam'i da kake zuwa zaka daina zuwa? Duka waɗannan al'amura sai mun roƙi Allah tabaraka wa ta'ala akan cewa ya Allah, ya Allah, ka tabbatar da digadiganmu akan kyawawan ayyukan da muka koya a cikin wannan wata na Ramadan. Malam da ya shayar da mu, ya karantar da mu a wannan wata, Allah tabaraka wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Allah ya riƙa mana da rayuwarsa, ya ƙara masa lafiya. Mu kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon ji kyakkyawa da kuma yin aiki da mafi kyawun abubuwan da muke saurara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.